Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Tsaka Mai Wuya, kashi na 5. Addarƙayya sai bayan tafiya Addahari ta zo ita da 'ya'yanta. Kuma ma a ranar sai da ta ƙare ma Amma maganan nan dai. Amma ta kalle ta ido cikin ido kafin ta ce, "Ke Rukayya, ki fita ido na. Nace ki fita ido na na rufe. Ina ruwanki da Hasiya? Ko akan ki take? Kina ci da ita ne ko akwai abin da kika ɗauke mata ne? Da kyau gwazabi kan sai ta bi miki garin nan ne." Sai Adda Rukayya ta fara kama kame. Ran Amma ya ɓaci, ta nuna mata ƙofar fita tana faɗin, "Daga yau sai yau, inda kin san magana Hasiya za ta kawo ki, to na gode. Ki zauna a gidanki ba sai kin zo ba. Da ke ko ba ke za mu ci gaba da rayuwa Rukayya. Shi ruwa cikin cokali ai ya ishi mai hankali wanka." Sun sumtai da kai ta fara ba Amma haƙuri. Ganin ranta ya ɓace sa har ta jima a gida. Ganin har da yaranta suka zo ya saka ni jalof ɗin shinkafa da rana mai alayyahu. Yaranta ta koya masa bakin halinta. Ko cin abincin ba su yi ba sun raina. Amma kuwa har ta tafi bata ƙara kallanta ba. Kunya ta ce ta zaro 2000 a jaka ta sauke a gaban Amma tana faɗin, "Amma ku ƙara, wallahi baban su Amna ne ba su yi albashi ba." A cikin Amma ta amsa da cewa Allah ya ba da lada. Har ta ja 'ya'yanta suka fice Amma bata kalle ta ba. Ni ce ma na aiki Habiba ta siyo ma yaran biskit. A rina da Rukayya ta amsa, "Ba ko na gode, ni kuma bai dame ni ba. Saboda na san har abada Adda Rukayya ba ta isa ta sauya jinin da ke tsakanina da ita ba." Ashe ta jawo shi magana Amma ta taka har gidan Anta Fati tana faɗa mata ta zo Amma ta rufe ta da faɗa saboda ni. Sannan har Amna bata ja a jiki ba, tana jin haushinta domin ta kawo mafita. Har tana faɗin, "Fati, ni ma fa ina son Hasiya, ai kanwata ce kamar yadda take kanwarki. Ba na jin daɗin zarge-zargen da ke kanta ne. Ni wallahi ina mata fatan rayuwa mai kyau in ta koma gaban Addahari." Adda Fati dai ta bata baki, amma ta riƙe Amma ta ki kula da 'ya'yanta saboda ni. Ita kuma tana suna ne ta neman mun mafita. Da Adda ta zo tana gaya ma Amma, kyafci ta kafin ta ce, "Fati, banda Rukayya mutu ne gobe ce. Ta zaɓi miji da danginsa da mutanen duniya akan uwarta da danginta. Ba inda za mu koma, tunda ba mu gagara lallaɓa rayuwar mu a nan ba Fati." Adda ba shi gare ta ba, ƙarfin hali ne, ba zan kwashi jiki na je na ɗora mata nauyi ita da 'ya'yanta ba. Sannan ba zan ba Hasiya ta koma ba, tunda nan aka haife ta. Akwai nakasin in hannu ce ta koma can da zama. Da haka Amma ta kashe magana komawa ta wajen Adda. Da Addan ta kira ce mata kawai ta yi, "Adda, za mu zo dai mu miki kwana 2 gaba ɗayan mu in Habi ta yi hutun makaranta, insha Allah." Adda bata damu ba, ta ce tana jiran mu ta sanda muka zo. Tun daga lokacin Addar Rukayya bata ƙara ma Amma magana ba. Ko ta zo gidan sai ta koya ma kanta kame bakinta. Ni ko na kama mutuncin kaina, daga gaisuwa bana shige mata. Hankali na kan sana'ar da muke ci da kanmu da rufin asirinmu tare da kula da Amma. Cikin watanni 3 da abubuwan suka faru, sai abin da ya faru na aure na da Salisu ya lafa. Tunda har ina fita ɗiban ruwa ko zuwa kasuwa ko kemis siyo magani. Ba fargaba, tunda dama abin na lokaci ɗaya ne yana wucewa shikenan, kamar komai bai faru ba. A bakin mutanen gidanmu da ji Salisu ya dawo gida, an saka masa ƙarafa a kafafunsa na ɗori. Da ƙarafan asibiti guda 2 yake tafiya. Amma duk bayan wata ɗaya suna komawa, sannan ana yi masa diresin a gida. Ni dai na yi masa fatan alheri da fatan samun waraka. Komai tsakanina da shi ya jima da karewa kamar bai faru ba. Na kuma tabbata daga kan Salisu, ila na gama aure. Tunda yanzu dai ko daga nesa wani ya zo da sunan aure na, zuwa ɗaya zai yi ba zai ƙara dawowa ba, tunda za a karanta masa komai a kaina, har da ƙarin gishiri da magi. Na san ƙaddara ce ko in ce jarabawa ta ce a haka, amma ban taɓa tunanin wata ƙaddara za ta sake bibiya ta nan kusa ba. Ba ni kuma da masaniyar zanen ƙaddara tana kusa da ni ban sani ba. Gusau, Zamfara, area Tudun Wada, Lahadi, 10:40 na safe. Wai wani shegen ne yake min burintu a sashe na da safiya Allah nan? Ta faɗa cikin ufula da takaicin yadda aka mai da ita banza, tana ta magana ita kaɗai. Ƙoƙarin miƙewa take daga zaunen da take, lokaci ɗaya tana lalabar sandarta, tana ci gaba da faɗin. Kowane ɗan jakar uba ne ya bari na fito mu ga juna, yau sai na ɗebe masa albarka. Ta sa miƙewa kan ƙafafunta, ta kuma samu nasarar ganin sandarta ta ƙarfi a gefenta. Sai dai kamar akwai sauran rana a kaba, tunda sai faman lalibe take yi kamar ganin tana da rauni. Garin lalibe ne hannunta ya kai kan wani bakin gilashi ta ɗauko shi tana faɗin. Ka ji rashin tabbas na abin nasara, yanzu gilashi na fuskata na nemi sa na rasa? Aikin banza da wofi. Bum! Ta ji kamar an faɗo ɗakin nata. A rashin sukuni a zafafa ta saka gilashin nata cikin masifarta da tun tana matashiyar ta ya zame mata jiki har tsufanta.
Ta ce, "Na ce wai waye zai zo ya dame ni da buruntu ne? To ko waye in bai magana ba Allah ya tsine." "Inna ne ce," aka faɗa da wata sassanyen murya mai cike da yaranta da ƙuruciya. Wacce aka kira da Inna ta ɗago kanta a masifance, tana yamutsa take cewa, "Baki da suna ne? Ina nake iya gane muryoyin yaran gidan Suleimanu? Ku riƙa maƙe murya kamar wasu 'ya'yan gyare." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙara gyara zaman gilashin da ke fuskarta sosai, ya cika mata fuska. Ita kuma ta soke ganin ta akan yarinyar da ke gabanta, sanye da hijabi mai ruwan ƙasa. Kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. "Sultana ce inna ne." Baki inna ne ta washe kafin ta ce, "Au, ki ce Sultana ce ta wajen Salamatu. Ko na ce matar magajin gida, uwar gida sarautar mata a gidan Abubakar Saddiqu. Alƙawarin Allah ya cika da yadda Allah. Ya kinan yan nan, ta hoke zauna kusa da ni." Ta faɗa tana ya fito ta da hannu. Jikinta kamar ba ƙarfi ko na ce wacce ta tashi daga matsananciyar jinya. Ta ƙarasa gefen Innani ta zauna. Innani ta gyara zama tana faɗin, "Ke kam ki riƙa kama jikinki mana Sulsana. A yi mace kamar hawainiya saboda rashin kuzari?" Ita dai kantal bata ƙara ce mata ba. Kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannayenta. Innani ta ƙara kallonta cikin nazarinta kafin ta ce, "Dama ke ce kika zo kina min bara-bara a sassana? Sai ya tare ke wauta ko rashin wayo ne ma zan ce ni DJ. Ai yarinya sai shegen tsoron mutane? Allah dai ya yi miki, kin ji ko?" Wannan karin ne ta murmusa amma ba ta yi magana ba. Ganin haka yasa Inna ta washewa hulan bakin ta babu haƙora ko ɗaya, duka sun gama barewa. Dama na roba take makalawa in za ta ci abinci. Abubuwa masu tauri ko sai ta saka wuƙa ta gutsi gutsi da shi. Kwaɗayi ne da Inna ne, komai na duniya ba abin da ba ta ci. Ta ce da wuya ta kashe ta gwara daɗi ya kashe ta. Cikin dariyarta ta ce, "Ina lafiya ita uwar taki? In ji dai lafiyar ta ƙalau. Ina shi baban naku? Tun asuba da ya leko muka gaisa ban ƙara ganin sa ba." Muryar ta a sanye ta ce, "Umma tana lafiya, Abba kuma yana ɓangaren sa shi da mama." Nan da nan annurin fuskar Innani ya ɗauke, ta wani ɗauke kai kafin ta ce, "Ko da na ji." Daga nan ta yi ɗif tana faman girgiza sandar da ke gefenta. Sultana sai sa ta kallonta take yi tana danne murmushinta. Sai jin mangari ta yi a kai lokaci ɗaya Innan ta ce, "Munahika, idariyar take mana asarari. Yarinya sai baka gulma kamar haihuwar soyayya ba." Da sauri ta kalle ta cikin mamaki lokaci ɗaya tana dafe kanta inda Innana ta mangare ta. Innana ta yi mata cikin masifa ta ce, "Me kuma kike kallo na? Ko na faɗa a bakin ƴan baka ne ko ke ma kin koyi halin ƴaƴan soyayya ba ne ban sani ba. Allah to ya sauke, kin cuci Salamatu da Suleimanu don ba haka suka tarbiyantar da ke ba." Ko gajiya da magana Innana ba ta yi, haka Salma ke faɗi a cikin ranta. Murmushi dai kafin ta ce, "Inna ne." Inna ta kalle ta ba tare ta yi magana ba. Ganin Sultana ta ki magana, sai kuma wasa da gefen hijabin da take yi, ya saka Inna ta yi tsaki kafin ta ce, "Na ce mene ne kika ta sani kina faman kiran sunana?" Shiru Sultana ta ki magana, kanta na ƙasa sai wasa da gefen hijabin da take yi. Inna ta sakate kafin ta juya cikin jin haushi. Gurin da ke cikin wani ƙaramin kwano ta jawo. Ta fara goga shi a saman tafin hannunta. Can ƙasa ƙasa ta ji Sultana ta ƙara kiran sunanta. "Inna ne. Kina ƙara kiran sunana zan kwaɗa miki mari. Bar gani na ina raga miki. Sai na ci mutuncinki. Yarinya kin zo kin tasa ni kina faman kiran sunana kuma ki yi magana kin ki. Yoto uban waye shashasha irin ki?" Bayan ta ja tsaki ta cigaba da bambare goranta tana watsawa a cikin bakinta. Sultana sai kallanta take yi ta kasa magana. Sai daga baya ta ƙara kiran sunanta. Ta juyo a zafafa da niyyar ƙara sauke masifarta. Sultana ta langwabe kai lokaci ɗaya tana miƙa mata siririn hannunta. Cikin shagwaba ta ce, "Ina na san man goron." Ina ta kwafa kafin ta ɗauko goron ƙarami a cikin kwanon gabanta. Ta dangwara ma Sultana a hannu. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Na shige su da kwazaɓa ki Sultana. Wannan yarinya magajin gida zai yi fama." Faɗa sunan yasa dukkansu suka kalli juna. Sultana ta kaura kanta. Inna kuma kamar an tunatar da ita ta gyara zama tana faɗin, "Ke Sultana, kun yi magana da magajin gida ko kwanakin nan? Ni wajen kwana 3 kenan bana samun sa a waya, kuma bai kira ni ba. Allah ya sa lafiya. Ina ta zuci zucin ima Suleimanin taɗinsa, sai sha'anin duniya ya mantar da ni." Da kai Sultana ta yi mata magana, ta girgiza mata kai alamun ita ma ba su yi magana ba. Nan da nan Inna ta ƙara harzuka cikin ɗaga murya ta ce, "Ke uwarki, baki zaki buɗe ki yi min magana." Sultana ta ce, "A'a inna ni." Nan da nan hankalin Inna ne ya tashi, ta fara salati tana direwa kafin ta ce, "Wayyo jikana, yana can wata uwa duniya ba uwa ba uba. Ko kuma dangi kowane hali yake ciki? Ke Sultana, duba mun wayata cikin ɗaki ki zo ki kira min shi. Allah ya sa jikana yana lafiya. Magajin Suleimanu. Bayan shi ba shi da wani magaji a nan duniya." Take faɗa tana ƙoƙarin fashewa da kuka.
A sanye Sultana ta miƙe tana wannan tafiyar tata. Inna ta kalle ta cike da takeici tana faɗin, "Zaki sauri ko sai na tura ki da wannan sandar ta hannuna?" Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗauko sandan nata. Da gudu Sultana ta shige uwar ɗakin Innani. Ta fara neman wayar tata. Ta duba ko ina bata gani ba. Gashi daga falo Innani sai faman kira take sake yi. Sai da ta gaji ta fito, amma daga gefe ta tsaya tana faɗin, "Ni fa ban ga wayar taki ba, Innani." Yanda Innani ta kalle ta da tana kusa sai ta sha duka da sanda. Shi ya saka ta tsaya daga baya-baya. Ta saki tsaki tsut kafin ta ce, "Ko kima idan naki na da rauni ne na sa Suleimani ya kai ki inda ya kai ni aka bani wannan gilashin. Amma a ce waya na bata saman katifar da na kwanta, ki zo kina ce min wai baki gani ba?" Ta faɗa tana nuna ta da sanda kamar za ta dake ta. Sultana ta tura baki tana kallon gefen kwanan Innani. Ga wayan nan ƙirar kamfanin Tecno ƙarama, amma tana ta kumfar bakin a saman katifa ta barta. An ci sa'a ne da tana cikin lalitar ta ne za ta riƙa bala'i tana tsine-tsinen an sace mata waya. Yanzu ma ido ta mutsuka tana faɗin, "Baki gani fa da gaske Sultana. Allah dai ya tsine wa barawo da uwar barawo wallahi." Sultana ta zaro ido kafin ta ƙarasa gaban Innani. Ta duka ta ɗauki wayar ta miƙa mata tana faɗin, "Ga fa wayar taki nan a gaban ki, Innani." Innani ta ba hannun Sultana da kallo kafin ta karɓi wayar ta jujjuya tana faɗin, "Ikon Allah. Ni fa saman katifa ta na baro ta. Ni fa daman na daɗe da sanin abin da Sara ba shi da tabbas. Sai ka ajiye abu ka neme shi ka rasa, sai can ka gan shi a wani wajen." Ta ƙara shi da tsaki. Dama tsinuwa da tsaki a bakin Innani, Allah ya fishe ta kada da zo mutuwa su kama bakinta. Sultana ta ƙara dangwara mu wayar tana faɗin, "Maza kira min magajin gida. Allah ya sa yana hannu na gari." Sultana ta dukufa kiran magajin gida kamar yadda Innani ta saka aka yi mata saving lambar sa. Ita ma cikin mazari ta latsa lambar tasa. Sai dai kuma kuzarinta ya ragu da wayar take ƙara ɗuyi ɗuyi sai kuma ta yanke. Ta yi haka har sau uku, duk tafiyar ɗaya ce, tana ji Innani na faɗin, "Kin sa magajin gidan ko?" Ta kasa ba ta amsa. Daguwa ta kafe Innani da ido. So take yi ta ce mata yayi blocking ɗin da ne, amma ta san Innani ko za a shekara ba za ta gane komai ba. Shi ya saka ta miƙa ma Innani wayarta ta ƙi magana. Da kallon mamaki ta bi ta baki buɗe kafin ta ce, "Kina ce kin samu magajin gidan a waya?" Sultana ganin Innani ta ƙi karɓar wayarta, sai ta dungure mata a saman cinyarta, ta miƙe tana faɗin, "Innani, wayarsa ba ta shiga." Innani ta rabka salati tana faɗin, "Na shiga uku na lalace ni DJ. Ke kin ga Sultana, maza ki je ki gaya ma babanku ya zo, ina neman sa." Sultana ta ce, "Inna na Abba kuma bacci fa yake, kin san yau weekend ne." Inna tana da masandata tana faɗin, "Ko baccin mutuwa yake ne ce ki taso min shi. Ka ji min ja'irar yarinya tabbatacciya. Ba gwara ya tashi da wannan baccin da tashin hankalin da ke tunkaro mu ba. Magajin gidan ne gaba ɗaya ba a san inda yake ba yanzu. Kai ciwo na DJ. Dama wallahi ban so tafiyar yaran nan ba. Ya lallame ni da kalamansa na yadda. Bayan ya haɗa da su jawo manyan ayoyin Allah sai na amince, amma har cikin raina hankali na bai kwanta ba." Ta ƙara shafaɗa tana face majina. Sultan ta tsaye tana kallon ta ganin yadda lokaci ɗaya ta rikice. To dama ai shi kaɗai ne ke rikitar da Innani, sannan kuma cikin mintuna yake dawo da ita saiti. Wanda ko Abba da ta haifa sai ya ɗauki awa 5 Innani bata ji maganarsa ba. Bata sani ba Innani ta ɗaga sandar ta sama tana faɗin, "Za ki wuce ki taso min shi ko sai na rafke ki, sakariya mara wayo. In kina da tunanin da hankali aiki ma abin kuka ne ya same ki. Inda kara zama zaki mu tare mu tashi gidan nan da koke-koken mu." Sultan dai da gudu ta fice daga sashen Innani, tana haki kamar ta yi wani gudun tsere. Babban gida ne mai sashina biyar, bi da bi, biyun na jikin juna suna da girma. Ƙaramin ne yake can gefe, sashen Innani kenan. Wanda ya fi girma gaba ɗaya shine na jikin wani ƙaramin sashe shi ma. Sai da ta tsaya a wajen ta kalla kamar za ta gan shi ya fito, sanan ba fito zai bai saka ta juya ta tunkara sashen guda biyu da suka fi girma. Na farko ta buɗe ƙofa ta shiga, sadab sadab kamar barauniya. Ta kawo tsakiyar falon ta ji an ce, "Sultana." Cik ta tsaya, ko bata juyo ba ta san muryar wace ce, Umma ce. Cikin sanyin jikinta na halitta ta juyo, kanta na ƙasa tana haɗe kafafunta alamun bata da gaskiya. Doguwar mai ce mai ɗan kaurin jiki, baka, zaune akan kujera, remote a hannunta. Sanye take da atamfa super aura mai kalan dahuwa. Ta ci ɗaurinta kamar wata matashiya, alhalin za ta ba mu shekaru 50 baya. Sama da ƙasa ta kalle ta kafin ta ce, "Daga ina kike da sassafen nan? Daga tashinki daga bacci, na duba ki ban ganki ba." A sanye ta ce, "Sashen Inna na naje." Hajiya Umma ta gida kai kafin ta ce, "To na lafiya ko?" Da kai ta amsa mata, bata damu ba sanin halinta. Murmushi ta yi mata kafin ta ce, "Sai ki wuce ki je ki wanka ki zo makarya." Kamar tana jira ta amsa da to, ta wuce da sauri. Umma ta bi daga kallon mamaki. A ranar tana tunanin saurin mai Sultana take yi haka. Tunaninta ya tsinke ne a lokacin da ta ji magana Inna da ƙarfi tana kwala mata kira. "Salamatu, Salamatu, kina ina ne Salamatu?"
Zumbur ta miƙe lokaci ɗaya tana watsar da remote ɗin hannunta. Za ta iya banzatar da kiran kowa, amma ba za ta iya ƙyale kiran Innani ba. Uwar mijin da ta yi mata riƙon uwar da ta rasa tun a zamanin baya. Uwar da ta fifita sanda take mata sama da ɗan da ta haifa. Ita ko me za ta saka ma Innani? Babu, banda riƙa yi mata biyayya da yi mata duk abin da take so, har ma da wanda bata ce tana so ba. Da sauri ta fita daga falon, a ƙofar shigowa suka ci karo da Innani, ta fito tana dogara sandarta. Kai, wannan tsohuwa da jaraba take. Ta tsufa ta duke, sai ma da taimakon sanda take iya tafiya. Kanta gaba ɗaya ba baki sai farfara, fuska duk ta tamushe, sai dai fatar taushi da hutu tare da jin daɗi. Amma magana gaskiya, Innani za ta ba mu 90 baya. Ummu ta tsorata da daga Innani na kuka yarkace yarkace. Da sauri ta riƙo hannunta tana faɗin, "Gani nan Innani, lafiya? Ko yunwa kike ji ne?" Domin a tunanin Umma, Hajiya Mama bata kai mai Innani abin karyawar ta ba. Tunda yau Lahadi mai gidan nan kuma ba da wuri suke karyawa ba. Ta san Innani da abinci kamar mai tsohon ciki. Sashin ta baya rabo da abinci. Har cikin dare sai ta tashi in ba abinci ta fashe da kuka. Inna na jin muryan Umma sai ta ji sanyi, amma jin abin da ta ce ne ya saka ta ƙwace hannunta tana faɗin, "Matsa ba ni waje. Halaba da aiki ne sai cin abinci kamar wata tsutsa. Ana tare mai daraja wa ki ta abinci." Umma ta sauke muryar ta ƙasa tana faɗin, "Ya haƙuri Inna ne, mu je ciki sai ki faɗa min me ke faruwa." Ta faɗa tana ƙoƙarin kamo sandan hannun Inna ne. Ganin haka yasa Inna ne ta turje tana faɗin, "Ina na ga ta shiga ciki Salamatu? Ina nan tsaye har sai Suleiman ya fito." Umma ta kalle ta cikin mamaki kafin ta ce, "Wani abu ne ya faru Inna ne?" Sai kawai Inna ne ta kalli Umma ta fashe da kuka da ƙarfi tana faɗin, "Ina zan iya faɗa miki ai sai hankalin ki ya tashi, bari shi dai Suleimanin ya zo. Shi tunda namiji ne yana da dakiya zai iya saurara na." Kafin Umma ta ce wani abu, Malam Tajuddin mai gadi ya zo inda suke da sauri yana faɗin, "Subhanallahi, Hajiya lafiya kuwa?" Ya faɗa yana kallon Innani cikin damuwa, ganin tana kuka. Duk da kukan Innani, in dai kana gidan Alhaji Suleiman Abubakar Shinkafi, to ya zame maka jiki. Innani ko kallon ta kai in bai mata ba ta ga daman ta fashe da kuka. Inna na jin muryar Malam Tajuddin ta watsake ta daina kuka. Umma ko ce masa tai, "Ba komai malam, kuma bakin aikin ka kawai." Har ya juya Innani ta ce, "Ya koma ina Salamatu? Ai gwara ya tsaya in Suleiman ya fito aji, in dole sai an hada da ayoyin Allah. Malam Saji tsaya, tsaya Suleiman ya fito." Umma ta riƙe haɓa cikin mamaki kafin ta ce, "Ina ne, abban su siya mafa bai fito ba, ko kin kira shi ne?" Ina ta ce, "Na aika yarinyar take Sulsana ta taso min shi. Ina ya ga ta bacci, magajin gida gaba ɗaya ba a san inda yake ba." Umma ta buɗe baki kafin ta rufe, Malam Tajuddin ya kalle ta, ta kalle shi kafin ta juya tana kallon Inna da ke faɗin, "Wai ina Suleimanin ne? Ka ji mun watsewa ni DJ, ni uwarsa ma na taso kan kafafuna, shi uwar me yake yi da bai fito har yanzu ba? Kada fa na zama uwar banza ne ya saka ban je har sashen nashi na tado shi ba. Na tsaya a ɓangaren Salamatu." Sai da Umma ta murmusa kafin ta ce, "Ina ne? Wata sultana?" Sultan da ke cikin ɗaki tun ɗazu. Da wani kallo Inna ta bi ta da shi kafin ta yi ƙofa ta ce, "Lalle ja'ir yarinyar nan da ni take magana. Tun da ki zuwa ke uwar ta je ki taso min Suleimanin." Umma ta yi ƙoƙarin riƙo Inna ne tana faɗin, "Mu shiga cikin Inna ne. Magajin gida kuma lafiya sakalau. Kin manta yana Zariya ya je makaranta?" Inna ne ta yi shiru alamar nazari kafin ta ce, "Tsakaninki da Allah Salamatu, kwanakin ki nawa biki magana da magajin gida ba?" Umma ta ce, "Na yi magana da shi jiya ma Inna ne." Inna ta kalle ta kafin ta ce, "Sai ki rantse zan yadda da ke Salamatu." Umma ta yi murmushi tana kallon Malam Tajuddin, wanda ya juya shi ma yana murmushin drama Inna da mutum baya gajiya da dariya. Umma sai da ta rantse sannan Inna ta amince da ita ta shiga sashenta. Ta zauna akan kujera tana share hawaye da haɓar ɗan kwalin kanta. Umma ta zauna a gefenta ta ja haɓar zaninta mai kyau da tsada tana share ma Inna na hawaye cikin sigar lallashi take faɗin, "Ki haƙuri Inna ne. Magajin gida yana nan lafiya. Zai zo ya ganki kwanan nan insha Allah." Inna ta yi murmushi kafin ta ce, "Shikenan tunda kin tabbatar da yana lafiya. Ni da ma rashin samun sa ta wayar zamanin ne ya ɗaga min hankali. Amma tunda ke uwarsa kin tabbatar da yana lafiya, ba inda ta cewa." Umma ta yi murmushi kafin ta ce, "Yana lafiya Inna ne insha Allah. Zan kuma sa ya kira ki insha Allah." Inna ta gida kai bata ce komai ba. Umma ta miƙe tana faɗin, "Inna ni, me zaki ci in kawo miki?" Inna ta yamutsa fuska kafin ta ce, "Na riga na ci goro Salama, ta zauna abinki. Na gode sosai, Allah ya shirya miki zuri'a. Inda yake kula da lamari na kima Allah ya shiga lamarinki." Umma ta miƙe tana ta amsawa da amin amin. Duk da inda take da tsine-tsine, akwai saka albarka da kyawawan addu'o'i a bakinta. Umma kicin da ta haɗu abin karyawarsu, ta leƙa da kanta ta kira Sultana, wacce har ta yi wanka ta saka doguwar riga baƙa. Kai tsaye ta ce, "Kina fiƙi-fiƙi da ido, sai ki fito mu karya." Da kyar ta fito tana tafiya sannu-sannu, ta ki ɗaguwa sa da ido da Innani.
Ita ko sai faman hararta take yi tana kyafce. Umma na kallon sa tana dariya. Ba ta yi magana ba sai da Inna ta taɓe baki da ce, "Ba wani raɓe-raɓe. Ƙiuya ko? Kin koyi baƙar ɗabi'a wajen yaran can na soye ba. Kamar ni na ake ki zuwa ko?" Sultan ta zauna ta raɓe bayan Umma tana faɗin, "Ki yi haƙuri Inna ni." Inna ta washe baki kafin ta ce, "Me kika yi min yan nan? Ki dai bari, uwarki ta ce magajin gida na lafiya. Ni da ma lafiyarsa ta dame ni. In ta nice ai Suleiman ya kwana yana baccin asara, mutumin banza kawai. Zai ce duk koke-koken da ni bai ji ba ne Salamatu." Umma na haɗa ta ce, "Bai ji ba Inna ni. Inda ya ji kin san zai fito. Shi da baya son ganin ki cikin damuwa." Inna ta taɓi baki bata ƙara magana ba. Sai dai Umma na janta da magana jefi jefi. Suna gama karyawan, Sultana ta kwashe komai zuwa kicin. Daga nan tana fitowa ta koma ɗaki. Ta ɗauki aikin makarantar tana dubawa. Umma da Inna na falo sun tsinke da hira. Daga ɗakin tana jin muryar Inna a sama-sama tana magana da Anti Sarayya. Sai faman buɗe murya take yi. Sultana ta dafe kanta a fili ta furta, Inna na hayaniya da kanta. Alhaji Suleiman Abubakar Shinkafi, bakin dattijo dogo baki, yi sallama sashen Hajiya Umma. Bayansa kuma Hajiya Mama ce, faran mace alkyabban mata, ta ci kwalliya sai faman tashin kamshi take yi. Suna tafi wasu yara guda biyu, mace da namiji, suna bin su a baya. Da sallama suka shigo falon, sashen Inna ne suka fara isa ba ta nan. Sun san ba inda za su same ta sai sashen Hajiya Umma, shi ya saka garzayo da sauri. Umma ce ta miƙe tana min sanda zuwa cikin nutsuwa ta ce, "Abban su siya barka da safiya. Ina kwana maman yara?" "Afiya, good morning." Umma ta faɗa tana riƙe 'yar mace a jikinta. Namijin ya ƙarasa gabanta yana faɗin, "Umma." Kansa ta shafa tana faɗin, "Abdallah bawan Allah." Wacce aka kira da maman yara ta saki fuska sosai ganin Umma cikin dariya ta ce, "Hajiya Umma, mun tashi lafiya? Ya kwanan Sultana?" Umma ta ce, "Sai hamdala, ya kwanan su Abdallah?" Mama ta ce, "Ga suna rigimammu. Su Salima sun fara tsuwa, sun gaji da su a mai da su gidansu." Umma na dariya ta ce, "Nan ma ai gidansu ne, banda abin su Salima." Matan kaɗai ke hirar su. Alhaji Suleiman ya gurfana a gaban Inna ne yana gaishe ta. Sai da ta dafa kanshi sannan ta amsa lokaci ɗaya tana faɗin, "Allah ya maka albarka Suleimanu. Allah ya albarkaci samunka da arzikinka, ya raya maka zuri'a, ya shirya maka su. Allah ya tsone idan maƙiya akan ka yaro na." Cikin jin daɗi yake ta amsawa, "Amin amin Inna ne." Sannan ya koma gefen ta ya zauna yana gyara zaman shaddar jikinsa. Inna ni ƙasa take kallon mama, ganin haka ya saka ita ma ta bi bayan mijinta, ta zube tana gaishe ta. Ta amsa a kirna kafin ta ce, "Yaron ki hala ba sa gidan nan ne soye ba?" Mama ta dago tana faɗin, "Suna nan mana Inna ne. Da safe ma ai siya mace ta kawo miki abin karyawanki." Inna ta taɓe baki kafin ta ce, "Au, ita ce? Ai bata jira na ganta ba a falo dangwaran min da shi ta ƙara gaba." Mama kanta na ƙasa ta ce, "Ki yi haƙuri Inna na, zan yi masu magana za su gyara." Inna ta kauda kai ta maida wajen ɗanta da ke wasa da jikokinsa. Ta kai ce ya ishe ta, shi kuma ganin haka ya saka da sauri ya tura su gabanta, yana faɗin, "Ku je ku gaishe da Inna ni." Gaban da suka tsaya suna kallanta, ta dafa kan Afiya tana faɗin, "Yaran nan yaushe za su koma gidan ubansu ne?" Falon shiru yayi daga Umma Hamma ma an rasa mai magana, sai Abba ne ya gyara murya kafin ya ce, "Sa'imar ba su dawo ba ne, da sun dawo za ta zo ta ɗauke su ko suwaye ba?" Mama ta ce, "Eh Inna ne, da zarar sun dawo za ta zo ta ɗauke su." Inna ta kalle su tsaf har tana wani gyara zaman gilashinta kafin ta taɓe baki ta ce, "Ai shi kenan. Suleimanu, na ce baka ji kuka na ba ne yau?" Da sauri ce, "Subhanallahi, me ya faru Inna ne?" Inna ta ce, "To magajin gida ne ban ji sa ba kwana biyu. Sai hankali na ya tashi, na zata ko ya faɗa hannun banza ne. Sai da Salamatu ta lallashe ni da cewa sun yi magana sannan na yadda. Ita ma sai da ta rantse sannan na yadda, ka san ƙarya ba ta da wuya a wajen babba." Abba ya murmusa kafin ya ce, "Yana nan lafiya Inna ne. Jiya da daddare ma mun yi magana." Inna ta ce, "Shikenan tunda yana lafiya. Sati mai zuwa na fasa zuwa sha'anin na 'yar gidan musamman. Wajen jika na zan na gansa ko hankali na ya kwanta." Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 6. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.